Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Gudu sosai Fatima ke yi duba da yanayin unguwar da muke akwai ƙarancin mutane, sai babu wanda ya ganta. Lokacin ne mutane ke ta ihun a tare saboda titi ta hau gadan-gadan. Da taimakon Ubangiji aka samu aka daddanne ta, tana fusge-fusge tana gurnani. Abin takaici babu wanda ya santa. Sai mutane suke ta watsewa abunsu. Sai wasu mata biyu ne suka tsaya suka ci gaba da riƙe ta suna tofa mata addu'o'i har Allah ya sa ta dawo hayyacinta. Salati ta yi tana faman dube-dube alamar bata san me ke faruwa da ita ba. Matar ta kalle ta tace, "Sannu baiwar Allah, Allah ya baki lafiya." Kallo take bin su da shi ko za ta tuna inda ta san su, amma bata gane su ba. Ganin haka matar ta ce mata, "Baiwar Allah, wani tsautsayi ne ya afka miki kika bar gida. Allah ya sa baki da rabon wahala muka ganki." Kuka ta fara yi saboda ta tuna abin da ya faru har ta bar gida. Ɗaya daga cikin matan ta ce, "Idan babu damuwa ko za ki sanar da mu inda kike sai mu raka ki gida?" Tsintar kanta ta yi da furta, "Ba na so, ni ba zan koma gidansa ba, gara na mutu na huta." Kallon juna suka yi suka ce, "Dama kina da aure ne?" Kai ta ɗaga musu. "Yanzu abin da za a yi, idan akwai lambar da kika sani na wani naki sai a kira su ji halin da kike ciki." Lambar Ima ta bayar, aka kira har ta kusan katsewa sannan ta ɗaga da sallama. Suka miƙa wa Fatima wayar. Kuka ta fashe mata da shi ta ce, "Ima, Fatima ce, Lamir zai kashe ni, ba zan iya ci gaba da zama da shi ba, don Allah ki ceci rayuwata." Hankalin Ima ne ya sake tashi sosai ta ce, "Yanzu kina ina ne?" Kallo ta bi matan da shi ta ce, "Ima, ban sani ba, amma ga su za su yi miki bayani." Matar da ta fara ɗan manyanta ta karɓi wayar ta fara kora wa Ima bayanin dukkanin abin da ya faru. Wasu zafafan hawaye ne ta share ta ce da su, don Allah su tafi da Fatima gidansu, tana kan hanyar zuwa, idan ta iso za ta kira wayar su. Haka kuwa aka yi, muka nufi motar da suka zo da shi muka wuce. Mom dai hankalinta bai kwanta ba, kawai ta shirya ita da Mahanur za su zo gidanmu, sai Daɗi ya ce kada ta fitar masa da mota. Ai nata yana wurina, tunda ta bar min ne ta tafi a ƙasa ko kuma ta hau motar haya. Tsaki ta ja saboda Mahanur har ta fahimci babu jituwa tsakaninsu, amma bata san da maganar saki ba. Fitowa harabar gidan suka yi, mom ta rasa ta inda za ta fara, sai ta kira ni a waya in zo in tafi da su. Lokacin muna gidan su Faruk, sai ga kiran wayar momi wanda ya sa na ji faduwar gaba. Jin umarninta ya sa na yi sallama da su na nufo gida. Ban ɗauki lokaci ba na iso, suka shiga. Mom ce ke tambayar ya jikin Fatima, da sauƙi kawai na ce, muka kama hanyar gidan. Muna isa na ga ƙaramin gate a buɗe, abin ya bani mamaki sosai saboda ba mu saba hakan ba. Mahanur ce ta buɗe mana babban gate muka shiga, still ƙofar falo a buɗe yake. Muna shiga gidan babu plasma da standing fan. Mamaki ne ya cika zukatanmu. Mahanur na ta kwala kiran Big Sis. Ko da ta leƙa bedroom ɗinmu an kwashe set biyu na akwatuna wanda Ima ta yi mata. Dama wanda aka yi a gidanmu yana ɗaya ɗakin. Kicin ta leƙa ko tana wurin, nan ma an kwashe wasu electronics ɗin. Falo ta dawo tana faɗa mana abin da ta gani, kuma bata ga Big Sis ba. Gaba ɗaya gidan muka karaɗe babu Fatima balle dalilinta. Wayarta da aka kira tana nan falon. Sai muka yi tunanin ko 'yan fashi ne suka shigo gidan suka kwashe kaya suka tafi da Fatima. Kuka na saki, Mahanur na taya ni. Mom kam tunaninta idan Ima ta samu labari yaya za ta kasance. Karfin hali mom ta yi ta ce, "Zama za ka yi ka tasa na gaba kana kuka, sai ka tashi ka je ka kai report station." Jiki a sanyaye muka rufe gidan muka fito, da kyar nake jan motar. Fatima kuwa sun isa gidan matar nan wanda babban gida ne sosai. Jin yadda ake kiran matan Umma da Mama yasa na gano abokan zama ne. 'Yan matan gidan aka haɗa ta da su a matsayin baƙuwa, wai su bata ruwan wanka ta samu ta ci abinci ta huta. Sai yamma likis sannan Ima ta iso garin, sai ta kira su a waya suka faɗa mata sunan unguwar, ta nemi abun hawa ta isa. Ai kuwa Fatima na ganin ta ta rungume ta sai kuka take yi gwanin ban tausayi. Hankalin Ima ya tashi sosai ganin yadda Fatima ta yi baki ta rame sosai, sai wasu kuraje da suka cika mata fuska kamar ba timar ta yar gayu ba. Sai da suka tsagaita aka shiga gaishe-gaishe. Hakika ta yaba matuƙa da mutuncinsu, ita ma ruwan wanka aka kai mata ta ci abinci.
Ana haka Malam Ismail, wanda shine mai gidan, ya dawo, domin tun a waya babbar matarsa ta sanar da shi komai. Ya ce idan Ima ta iso a faɗa masa. Sake gaisawa suka yi. Ya yi gyaran murya ya ce, "Kamar yadda kuka sani, dukkan musulmi 'yan uwan juna ne. Allah ne ya haɗa mu da ku, ba mu san ya zumuncin da zai tsaga ba. Saboda haka zan so ku ɗauki abin da ya faru da Fatima a matsayin kaddara. Ina neman alfarma da mu tafi gidan Fatimar, ina son ganin mijinta. Wala Allah akwai taimakon da zan iya basu, ko Allah zai sa mu dace." Ima ta taso da faɗa tana faɗin, "Gaskiya 'yata ba za ta koma gidansa ba, tare za mu koma, idan ya so ya biyo mu da takardar sakinta. Haka kawai yarinya duk ta fita hayyacinta, wani irin aure ne haka? Kowace mace tana aure ne don ta huta da samun nutsuwa, sai 'yata ce za ta koma haka? Wallahi da sake." Malam murmushi yayi ya ce, "Ki ji tsoron Allah, babu abin da ya fi aure ni'ima da zama mutuncin wannan 'yar taki kamar aure. Yanzu ke zaki so ki zama silar mutuwar auren 'yar cikinki? Auren nan duk ibada ce fa, haƙuri ake yi. Ba lallai bane kowace mace ta samu yadda take so 100% a zaman aure, amma aƙalla ko kaso 50 ta samu, alhamdulillah. Na haɗa ki da girman Allah, ki bari mu duba wannan al'amarin da fuskar gaskiya, ko Allah zai kawo mana mafita a cikinta." Daga Fatima har Ima jikinsu ne yayi sanyi, dole suka ɗauki shawarar Malam Ismail. Ima ta bar kayanta a gidan, muka nufi gidana. Ko da suka iso a rufe yake, gashi bata fita da makulli ba. Allah ya sa akwai lamba ta a wayar Ima, sai suka kira. A lokacin mun kai report, mun yi ta yawo ba mu gano ta ba, har mun nufi fadar mai martaba an sanar da su, sai ga kiran Ima ya shigo. Wani irin faduwar gaba na ji, amma na daure na ɗauka, sai na ji muryar namiji yana min bayani ga sa ƙofar gidana a rufe yake. Mai martaba ne ya karɓi wayar ya faɗa musu a zo nan fada yana kiran mu. Mamaki Malam Ismail ya ji, wai jikan mai martaba Usmani ne ke auren Fatima. Isarsu masarautar muna tsaye da Uncle Idrisu muna jiran su, amma a zuciyata ina ta tunanin dalilin zuwan Ima garin, ko dai tana da labarin abin da ke faruwa ne. Hannu malam ya miƙo min muka gaisa, sai na gaishe da Ima, ko kallo na bata yi ba, tana riƙe da hannun Fatima wacce take sanye da babban hijabi har ƙasa. Jagora na yi musu har ciki, aka sake gaggaisawa, sai malam ya yi wa mai martaba bayanin yadda aka yi Fatima ta zo hannunsa da isowar Ima. Ya ɗaura da faɗin, "Idan babu matsala mai martaba, zan so jarraba musu addu'a maga ko Allah zai sa a dace." Dama ya bashi, sai ya ce, "Amma ku sani ban isa in baiwa kowa lafiya ba face abin da Allah ya yi. Wannan lalura ina so mu ɗauke ta jarrabawa ce daga Ubangiji. Shi da ya ɗaura mata shine zai yaye mata a duk lokacin da ya so. Kada ki zargi kowa, insha Allahu za a dace." Kallo na yayi ya ce, "Malam Lamir, dawo nan tsakiyar falo a saman kafet ka zauna. Ke ma Fatima komo gefensa, duk abin da na faɗa ku maimaita." Haka kuwa aka yi. Daddy da kaka Hajiya babba da ƙarama da Uncle Idrisu da Mom suna nan zaune, kowa na kallon ikon Allah. Malam Ismail ya fara faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka yake ta faɗa muna maimaitawa. Tun yana yi a hankali muna bi har ya fara yowa sosai, fadar na amsawa, sai duk muka kasa amsawa, sai wani nishi da gurnani muke yi. Ya ce kada wanda ya taɓa mu, a bar mu a yadda muke, a wahalce muke sosai, yadda dukkan wani mai imani idan ya gan mu sai ya zubar mana da hawaye. Kowa kuka yake yi, amma ban da Daddy wanda ko alamar tsoro babu bare na dama a tattare da shi. Ganin azabar yayi yawa ne yasa ya tsagaita, ya ce, "Assalamu alaikum, suwa nake magana da su?" Babu amsa. Malam ya ci gaba da karatu, amma juyin duniya ba su yi magana ba. Duban mai martaba ya ce, "Tabbas shaidanin jinni ne kuma kurame, zai yi wuya a samu maslaha da su cikin sauƙi, amma dai zan ba da wani shawara a jarraba, idan da hali sai kaga Allah ya sa an dace." Ajiyar zuciya suka sauke, kowa na jinjina maganar. Ya ce, "Magana ta farko, daga yau za a nema musu littafin Hisnul Muslim su riƙa azkar na safe da maraice, sannan a kullum da safe za a nemo ganyen magarya guda bakwai da ta zargaje a zuba a cikin ruwa daidai gwargwado, sai a karanta Bakara tun daga farkon ta har ƙarshe a tofa a ciki, su sha kuma su shafe jikinsu da sauran har na kwanaki 3. A rinka karanta musu Falaki da Nasi sau 40 a tofa a ruwa suna sha, sannan a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41 kullum bayan sallar asuba. Magana ta gaba, ranka ya daɗe, sai an kiyaye wasu abubuwa. Gidan nan nasu dole ne a yi saukar Alƙur'ani a ciki saboda sabon wuri ne, a daina kallon talabijin, a daina yin kwalliya kowane iri ne.
Banda yin lalle ko fesa turare da dukkan abin da zai janyo hankalin jinni cikinsu. Godiya sosai aka yi wa malam, sannan ya yi sallama da su akan zai rinka leƙowa. In taƙaice maka labari barista, satin mu 2 cir a nan fada muke yin magani, har Ima tana nan tare da mu, sai da muka warware sumul sannan muka dawo gidanmu. A ranar ita ma Ima ta koma cike da farin cikin nasarar da aka samu. A daren ranar wani irin soyayya mai tsayawa a rai muka gudanar wanda ba mu iya bacci ba. Tsawon kusan wata 1 da sati 2 kenan da muka yi aure, ba mu samu nutsuwa da juna ba sai a yau. Wancan kayan da aka ɗebe mana ba mu wani damu da su ba, domin ta lafiya muke yi ba ta kayan kyale-kyale ba. Yanzu ne muka san mun yi aure, domin duk wata nutsuwa da kwanciyar hankali da ya kamata ma'aurata su samu muna cikinta. Ba na zuwa ko ina sai masallaci, ko gaisar da iyayena tare muke zuwa da ita. Haka kawai Fatima ta kawo min maganar mahaifinta. Wai tana yawan mafarki da shi yana zuwar mata a siffa mai tsoratarwa. Shawara na bata mu yawaita addu'a da sadaka, sannan kuma ta dinga kiransa a waya, ta dinga tura masa saƙonni na neman gafara akan abubuwan da suka faru. Watannin mu 3 da aure aka saka auren Uncle Idris. Ranar murna wurin mu ba a magana. Mum ta bani shawara in rubuta application a wuraren da na sani ko Allah zai saka in samu abin yi, saboda zaman ba zai yi a haka ba, musamman da nake namiji, rayuwa babu tabbas. Haka ko na yi applying a wurare da dama ina jiran reply. Mahaifin Fatima yana ta basarwa baya ɗaga wayata, har ya gaje sanya wa zuciyarsa ruwan sanyi, yana amsa min sama-sama, wani lokacin har gaisawa ma muna yi. Duk inda ma ka tsinci kanka a rayuwa sai ka samu masoya da maƙiya. Haka yake a wurin ahalina, akwai masu matuƙar son Fatima kamar su maida ta ciki, haka zalika akwai masu tsanarta kamar su cinye ta ɗanye. Kwatsam Shams ta kira Fatima a waya tana sanar da ita ta yi miji har ya turo magabatansa, an saka lokaci wata ɗaya masu zuwa. Sai na ji Fatima na faɗa mata zai yi wuya idan za ta samu halartar auren saboda ya zo lokaci ɗaya na Uncle Idris. Amma za ta gani idan da halin zuwa, idan bata samu zuwa ba kuma sai bayan auren za ta leko. Barista, ka san wanda Shamsiya za ta aura nan da wata ɗaya? Girgiza kai barista ya yi ya ce Muhammadu Raji Usmanu, Shamsiya aminiyar Fatima, wai ita mahaifina zai aura. Gyara zama barista ya yi ya ce ni kam Lamir, wai yaya aka yi kasan komai daki daki haka? Bayan ka sanar da ni Fatima ba ta taɓa sanar da kai abin da ya shiga tsakaninta da mahaifinta ba. Na ce ka kwantar da hankalinka barista, an kusa zuwa ƙarshen inda za ka fahimci dukkanin inda na samo wannan labari wanda babu wanda ya faɗa min. Yanzu na ga dare yayi, ko zuwa gobe sai mu ci gaba. Yanzu na ga dare yayi, ko zuwa gobe ma ci gaba, kaji zan karkare maka labarin insha Allah. Sallama muka yi, barista ya tafi. Yadda aka yi na san Daddy zai ƙara aure, mai martaba ya sanarwa ya samo mata a Zuru zai ƙara aure, yana so a tura mutane a nema masa aurenta. Shi dai bai kawo komai a zuciyarsa ba, saboda babu wanda ya san sakin da ya yi wa mom. A nasa tunanin lokacin ƙarin auren ne kawai ya yi. Sai ya tara su Hajiya Kaka ya faɗa musu. Kowace ta ji babu daɗi, amma babu wanda ya isa ya ja da ikon Allah. Suka yi masa fatan alkhairi da sanya albarka. Aka tura mutane neman masa aure a wurin 'yan uwan maman Shamsiyya. Abinka da ƙauyawa masu son abin duniya, babu wani dogon bincike suka bashi. Aka sanya rana daidai da auren Uncle Idrisu. Bayan sun dawo ne kaka Hajiya Karama ta ce ya kamata momi ta sani, bai kamata a wannan shekarun a ce za a ƙara maka kishiya kuma ka ɓoye ba. Ita da kanta ta saka Uncle Idris ya kawo ta gidan Daddy. Ta zaunar da momi bayan dogon nasiha da tunatarwa, ta sanar da ita Daddy zai ƙara aure. Kodar momi bata ji ba saboda babu aure a tsakaninsu. Farin ciki ne ya bayyana a fuskarta, tana masa fatan alkhairi da sanya albarka. Kaka Hajiya bata yi wani mamakin hakan ba saboda sanin halin momi, mace ce mai haƙuri da sanyin hali. A daren ranar momi ta ce tana son ganin mu domin akwai magana mai muhimmanci. Bayan salar isha'i na ɗauki Fatima muka tafi gida. Suna zaune zungun zungum ita da Mahanur a falo domin magana ya gama karaɗe dangi kaf Daddy zai ƙara aure. Masoyan momi na taya ta jimami da baƙin ciki, makiya kuwa ji suke yi kamar su matso da ranar auren don farin ciki. Gaisawa muka yi, ta dube mu ta ce Lamir, duk duniya ba ni da abokin sirri da shawara sama da kai. Yadda zan ɓoye wa 'yan uwana wani damuwa ko ɓacin ran da nake ciki ba na iya ɓoye maka komai. Fatima, na ɗauke ki a matsayin 'yar ciki na, ban taɓa jin ki a matsayin bare ba, saboda haka zan sanar da ku wani sirri wanda babu wanda ya sani. Lamir, ka san dab da aurenku mahaifinka ya sake ni, gashi har yanzu na kammala idda na, sai ya zo da wani sabon wulakancin kuma saboda na ce ba zan bar gidan nan ba shine zai ƙara aure.
Har ma an yi tambaya, yanzu haka rana ɗaya ne da na Idrisu. Mahanur da bata san da zancen sakin batun farko ta fashe da kuka, ta ɗora hannunta a saman kai tana farta, "Daddy, baka yi mana adalci ba." Fatima ma hawaye na ga tana yi, domin duk tunaninta ya ta'allaka ne akan saboda ita duk wannan abin ya faru. Da a ce Daddy bai haɗu da ita har suka fara soyayya ba, ai da wannan bai faru ba. Ni ban yi mamaki ba, saboda na jima da sanin mahaifina mai ƙarancin imani ne a tattare da shi. Idan ya sa abu a gaba ko mummuninsa baya canja ra'ayi. Gaskiya Mom, ba za mu yadda wata mace ta zauna a gidan nan a matsayin matar Daddy ba sai ke. Idan ko ba zai maido da ke ba, wallahi auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta ce, "Kullamir, ba na son jin irin wannan magana. Dama ya ce in bar masa gidansa, na ce sai na cika iddata. Saboda haka yanzu na cika iddata. Insha Allahu kafin amaryan nan ta iso zan bar gidan nan, kaji. Mahanur, ki zamo mai biyayya ga ɗan uwanki. Ba zan ce ki bijirewa mahaifinki ba, amma idan zaman ku ba zai yiwu ba, ki koma gidan ɗan uwanki. Ke kuma Fatima, ki kula min da su, kin ji? Idan na tafi ba su da wata uwa sama da ke. Haka zalika ku kuma ba ku da wani uba sama da Lamir. Idan Khalil ya dawo, kada ku ɓoye masa komai don Allah. Insha Allahu duk inda nake zan ci gaba da yi muku addu'a kuma zan waiwaye ku. Amma ba na so ku faɗa wa kowa komai. Idan lokacin da na ɗiba na barin gidan yayi, zan sanar da 'yan uwana da su mai martaba." Kukan Mahanur ne ya tsananta, tana girgiza kai ta ce, "Mommy, kada ki tafi ki bar mu dan Allah, ba za mu iya rayuwa ba sai da ke, please Mommy." Murmushi ta ce, "Dole ku koyi rayuwa ba tare da ni ba, saboda akwai rai akwai kuma mutuwa." Fatima ce ta tsananta kukanta ta ce, "Mom, ki yafe min dan Allah, na san ni ce silar faruwar abubuwan nan, ban ji daɗin hakan ba, a dalili na zuri'ar ku ta tarwatse." Shafa kanmu take yi tana faɗin, "Fatima kenan, da ke da babu ke, abin da Allah ya kaddara zai samu bawa ba za ka taɓa tsallake shi ba. Ni dai ina neman alfarmar ku, ku zauna lafiya da juna." Mun kai kusan ƙarfe 11 na dare a gidan muna koke-koke, daga bisani muka yi sallama da ita zuwa gida. A daren nan ba mu yi wani baccin kirki ba, ina ta tunani ko wace ce zai aura oho, lokacin duk ba mu san Shams ba ce. Fatima kuwa guilty conscious na ya addabe ta. Ta yi da na sani da bariki, domin da ba don bariki ba da babu inda za ta haɗu da Daddy har ya ƙwalla fare a kanta, hakan ta faru da ahalinsa. Sai wata zuciya ta kitsa mata cewa ko ta sanar da Lamir abin da ya taɓa shiga tsakaninta da Daddy har ya kawo ƙiyayyar aurensu. Wata zuciyar kuma ta kwaɓe ta, sai ta yanke shawarar rubuta komai ta ajiye har lokacin da ya kamata ya sani, idan ya yi sai ta bashi takardar ya karanta, amma alkawari ta ɗaukar wa kanta ba za ta taɓa furta komai da bakinta ba. Barista, ka ji yadda aka yi na samu dukkan labarin nan da aka yi bayani wanda nake baka akan Fatima. Ya ce, "Ikon Allah, amma Lamir, yanzu ina ita Fatimar take?" Wasu zafafan hawaye ne suka wanke masa fuska, sai ajiyar zuciya yake saukewa har na wani lokaci. Daga bisani ya goge hawayen ya ce, "Idan ka ƙara haƙuri za ka ji komai. Barista, tun daga ranar babu wani dogon farin ciki da walwala. Na kasa jure ganin mahaifiyata cikin ɓacin rai saboda yadda Daddy ya ɗauko shirin auren nan babu wasa. Ina ga ko lokacin aurensa da Momi ƙila bai yi irin wannan rawar kafar ba. Matsawa Momi yayi sai ta bar masa gidansa, yana son renovating ko ina saboda a nan zai saka amaryarsa. Ganin tana zub da hawaye yasa na samu Daddy ina roƙonsa alfarma da ya haƙura da auren nan domin samun farin cikin mu. Idan kuma ba zai haƙura ba, don girman Allah ya maido da Momi, sai ya yi aurensa ya ajiye amaryar a wani gidan tunda yana da gidaje. Zagi da cin mutunci babu irin wanda bai yi min ba. Ya ji da damun cewa idan na sake samunsa da maganar zai tsine min, kuma ya bani kwanaki in bar masa gidansa tunda ba da sunana ya gina ba. Momi na ta shirye-shiryenta, ashe ita ma auren take son ɗaurawa. Lokacin auren Daddy saura sati 2. Idan ka ga yadda aka maido gidanmu sai ka yi mamakin dukiyar da aka kashe, har fanica sai da aka sauya. Lefe kam na garari aka haɗa, sa'an Tiramla su ne kan gaba, dama sun tsani Momi, shi yasa suke gaba-gaba akan al'amarin auren, duk da ba su san da maganar saki ba. Haka zalika har lokacin ba su san wacce za a auro ba, iyaka dai ya ce ba a garin take ba, sai za a je kai lefe sannan za su gano ta. Mom ce ta nemi alfarma a wurin mai martaba, tana so a kira mitin kamar yadda aka saba, amma a wannan lokacin tana so har 'yan uwanta domin magana ce mai muhimmanci. Bai kawo komai ba a cikin zuciyarsa yasa aka yi sanarwa. Ranar Juma'a da ƙarfe 10 na safe babban ɗakin taron gidan ya cika da 'ya'ya da jikoki. Gefe ɗaya kuma ahalin gidan Ciroma ne, wato familin su Mom. Fatima da yake ba sa jituwa da sa'an Ramla sai ta zauna wurin sa'an Mimi. Shigowar mai martaba ya sa kowa ya nutsu, sai da ya zauna sosai ya yi sallama tare da buɗe taro da addu'a. Sannan ya ce, "Kamar yadda kuka sani, irin wannan zaman zama ne na zumunci.
Tunatarwa, ƙorafi da kuma shawarwari da kuma nemo hanyar gyara. A wannan lokacin dalilai biyu ne zuwa uku ya zaunar da mu. Na farko dai shirye-shiryen auren Idrisu da Muhammadu. Ku mata sai ku tsara yadda abubuwa za su kasance saboda ya zo lokaci ɗaya, gashi wuri ba ɗaya ba. Duk abin da kuka shirya a sanar da Hajiya Babba sai ta faɗa min cikin lokaci. Magana ta gaba kuma Hajiya Maryama na da bayanin da za ta yi mana. Mami ta haɗiye kukan da ya taso mata domin tana ganin hakan shine mafita a gare ta. Gyaran murya ta yi ta ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Dama ba wata magana bace mai tsayi, illa alfarma nake nema a gurinka mai martaba. Ina so ka zamo madaurin aure na nan da sati 2, daidai da auren nasu kenan." Sai aka fara kallon kallo saboda jin maganar kowa yayi wani irin gingirin gindashi. Ƙananan maganganu ne suka fara tashi. Mai martaba yayi gyaran murya ya ce, "Kowa ya yi min shiru, wannan babbar magana ce. Hajiya Maryam, auren naki zaki kashe saboda mijinki zai ƙara aure? Ko kuma dai idan kin kashe auren ba za ki tsaya yin idda ba ne za ki ɗaura wani auren?" Murmushin takaici take yi, idanuwan ta ƙuri cikin na Daɗi. Ta ce, "Ko ɗaya, hasali ma Alhaji Muhammad ya yi wata 3 da sati 3 da sakina har na kammala idda ba tare da ya sanar da ku ba. Ni ma sai na ji ba zan iya sanar da kowa ba har sai lokacin da ya kamata. Ni dai alfarma nake nema a wurinka mai martaba, ka zamo min uba ba dan ban da uban ba. Kawai ina so ka ɗaura aure na a fadar ka ne. Sannan ina neman alfarma, ba na son kowa ya tambaye ni dalilin sakin. Duk mai neman ƙarin bayani a ji a bakin Muhammad." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai.